Da yake malami ne, bature ne, ya ce ga Abdullahi dan Salam, ya aka yi shi ya canza addinin ya musulunta ya bi Annabi sallallahu? Ya ce eh, haka ne, amma dai yana da ya gaya maka ba Yahudi bai canza addini shi. Haka suka rabu. Shi taurin kai ga Yahudu, taurin kai, shi yasa Bahaushe yake cewa Yahudu tuba babu, saboda abu ne da kaman mustahili, abu ne da kaman ba zai ma faru ba. Shi wai ya bar addinin shi ya bi na wani, yana ganin kaskantacce ne ai, domin shi addinin shi duk annabawa, 'ya'yan annabawa, jikokin annabawa, tattaɓa kunnen annabawa. Don haka yana jin girman kai da wannan irin ƙabila, cewa ita kanta ƙabila, don Annabi Yaqub, Annabi Allah Yaqub shine wato wanda ake ce mai Isra'il, shine uban Bani Isra'il wanda ya haihaife su. To baban shi annabi ne Ishaq, kakan shi annabi ne Ibrahim. To shi kuma gashi annabin kanshi, shi ma Allah ya zama da shi annabi. Sannan kuma ya riƙa haifan annabawa, su ma suna haifan annabawa. Da haka kawai suka ce wannan kabila ce tsarkakakkiya, kabila ce da aka samar da ita a tsatsan annabta. Ita ba ta ma sai a cikin tsatsan annabta aka same ta. Kun ga dukkan dalilinsu na girman kai da alfahari da sauransu duk sun samu, amma kuma don Allah ya jarrabe su sai bai sa musu annabi, bai sa annabin ƙarshe cikinsu ba, sai ya sa daga wata ƙabilar ta daban. Shi ya sa muna ta maimaita, sai mun yawaita addu'a ba, Allah ya shiryar da mu, ya datar da mu. Shi ya sa aka samu a sallah kullum za mu yi ihdinas siratal mustaqim so 17, ko ba mu nafila ba sai mun yi ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya mai kakkiya, so 17. To matsalan muna karatu zuciyarmu na wani wuri, ba ma halarto da niyya musamman muke faɗa. Ya kamata daga yau mu riƙa halarto da niyya a cikin sallah. Lokacin da muke faɗin wannan, da gaske za mu roƙa, ya Allah ka shiryar da mu hanya mai kakkiya, domin neman shirya babban abu ne. Abin fa da ya kawo mu duniyan kenan. Mun ji kissan Adam ɗazu-ɗazu muka wuce su wance kwanakin nan. Don haka mu san dalilin zuwanmu. An kawo mu ne don mu yi aiki don a gadar mana da gidanmu na asali, mu koma a cikin aljanna. Allah ya sa mu cikin masu rabo. To su waɗannan malam yake ce mana Allah ya magana da su babban magana. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomi na da na ciccika muku. Wa huwa wato yashmalu sa'il na'am, ya tattara dukkanin sauran ni'imomi allati sayadhkuru aw sayudhkaru fi hadhihi sura, waɗanda za a ambata mana a cikin wannan sura. Ba'dha, za a ambata mana wasu daga ciki ne, za a ambata mana wasu daga cikin ni'ima. Wal muradu bi dhikriha bil qalbi i'tirafan, abin da ake nufi da cewa ku tuna ni'imomin Allah da Allah ya cika muku, wato na farko dai ku tuna ta da zuci, i'tirafan, kusan Allah ya muku ni'ima. Ana kakkashe muku ‘ya'ya maza, Allah ya tsayar da wannan. Ya ma hallaka Fir'auna idan ku kuka gani. To kusanta a zuci an muku wannan ni'ima. Wabil lisani sana'an, da harce kuma ku riƙa yaban Allah da wannan ni'iman da ya muku. Kuna yaban Allah, ya Allah ka mana kaza, da muna cikin hali kaza, yanzu ka yi mana kaza, da kaza, yanzu ka mana kaza. Wabil jawarih bisti'maliha fi ma yuhibbuhu wa yarda. Da gabbai kuma wurin godiyan da za ku yi da gabbai shine amfani da wannan gabbai da Allah ya yi muku wurin abin da Allah yake so kuma yadda da shi. Waɗannan gabbai uku a nan godiya take tabbata. Mu ma mu koyi, a nan godiya za ta tabbata. Allah ya mana shirya, mu riƙa faɗi da baki muna yaban Allah wanda yake shi ya cika mana wannan shirya, wanda wasu ba za su iya sallah ma biyar ba za su yi ba, sallah biyar a rana ma ba za su yi ba. Kuma musulmi ayi ayi da su, hankalinsu na wani wurin daban. Wani ba zai bar shan giya ba, wani ba zai bar zinace zinace ba, wani ba zai bar sata ba, haka nan. Amma kai Allah ya sa duk waɗannan kyamun su kake, in ka ji an faɗe su ma kana ganin nesa suke. To wannan ni'ima ce, dole ka riƙa furta ta wurin yi ma Allah godiya. Sannan ka san da ita ma cewa Allah ya maka ita, dan wasu ba a ba su ba. To kafi wani ne kai aka zaɓe ka aka baka shiryan, wancan ba a bashi ba.
Tun fa muna cikin uwayenmu aka raba mana wannan abin. Kowa aka rubuta mai wannan ga yadda zai zamo, wancan ga yadda zai zamo. Aiko dole mai ma Allah godiya, mu da ya zaɓe mu ya sa mu cikin musulmi. Cikin musulmin ma ya sa mu wanda muke son mu kwatanta abin da Annabi sallama ya bar mana, ba yin addini ko yaya ba. Don haka dole mu san akwai ni'iman, sannan mu riƙa furtawa muna ma Allah godiya da ita. Sannan na uku kuma mu riƙa aiki da gabanmu wurin abin da Allah da ya ba mu ni'iman nan yake so kuma yadda da shi. Wannan shine godiya. Idan mun yi ukun nan to mun gode ma Allah. Kuma ya mana alƙawari, wala in shakartum la azidannakum, in kun gode zan ƙara muku. Ya Allah muna godiya, ka ƙara mana. Amma ya ce wala in kafartum inna azabi lashadid, in kun butulce, kun ki godiya, kun yi ko oho, to fa ku sani azabata na da tsanani. Allah ka tsare mu daga azabanka. Kada a mance wannan sa'a ce mai girma wurin addu'a. Ranar Juma'a akwai wata sa'a, in ji Annabi sallama, bawa ba zai dace yana addu'a cikinta ba face sai an karɓa mai. Ana ta tattauna, malamai su suka ƙarfafa bayan la'asar. Tun zamanin sahabbai, malamai cikin sahabbai har zuwa yau sun ƙarfafa cewa bayan la'asar, ranar Juma'a bayan la'asar. Don haka wannan sa'a ce mai tsada, kada mu sakaci ko wasa wurin addu'o'i. Mu yawaita addu'o'inmu a wannan sa'a, fatan Allah ya karɓa mana. To wannan wa aufu bi ahadi, sai Allah ya ce kuma ku cika alƙawari na. Wa huwa ma ahdahu ilaihim min al-iman bihi, shine abin da Allah ya yi musu alƙawari da shi na imani da shi. Ya yi musu alƙawari, ya yi alƙawari da su za su yi imani da shi idan ya zo, za su yi imani da shi. Wa bi rusulihi, za su yi imani da manzannin Allah. An yi wansu wannan sun amsa cewa in annabin ne ya zo za ku yadda da shi, sun yadda. To ku cika wannan alkawarin da aka yi da ku. Wa iqamatu shar'ihi, da kuma tsayar da shari'ar Allah, kuna bin dokokin shi a mu'amalanku da komai naku. In kun yi haka, ufi bi ahadikum, ni ma zan cika muku naku alkawarin. Allah yana da wannan salon, mu kula da kyau. In kun yi muku, in kun ƙiye ƙi. Kuma ya ce ma in an yi laifi ya mana uquba, in an daina zai daina. Kuma ya ce wa in uttum udna, in mun koma laifin kuma ya ƙara dawowa da laifin da uquba. Allah yana da wannan salon uquba ga bayi, saboda ɗan adam yana da wannan taurin kai. Sai ya ce in kun yi in yi, in ba ku yi ba ba zan yi ba. Don haka yanzu yake cewa in kun cika alkawari ni ma zan cika nawa, in ku ba ku cika ba ba zai cika ba kenan. Don haka yana da kyau mu kula. Kacokal musulunci yarjejeniya ne. Ku yadda da wannan, ku aikata wannan, ni kuma zan sa ku a aljanna. Shine abin da ya kawo mu duniya. Wannan yarjejeniyan ya ban mu akai. To idan mun yi zai mana, in mun ki ba zai yi ba. Kuma shi Allah bai saba alƙawari, mai cikan alƙawari ne shi. Ko da kaga kamar an saba, an maka alƙawarin nasara kuma ba ga nasara ba, tambayi kanka, shi ba zai saba ba. Misali a yaƙin Uhud, Annabi sallama aka kakkashe musulmi da yawa, kafirai ɗan kaɗan aka kashe. Annabin mu sai da aka gudu da shi bayan dutse aka ɓoye shi saboda yaƙi ya rikici. Mumini suka ce anna haza, suna tambayan annabi, an muna alƙawarin nasara, to daga ina wannan kuma? Allah ya saukar da aya ya ce ka tambaye su, ka gaya musu, qul huwa min indi anfusikum, huwa min indi anfusikum, daga wurinku ne. Sai aka gane akwai waɗanda aka ajiye su a tsauni, aka ce kar ku sauko, duk yadda yaƙi ya yaƙi kar ku sauko daga nan. Amma sai suka sauko tunanin an gama yaƙi, tunda sun ga har mata na kama bayi, mata musulmi na kama bayi sojojin kafirai da hannu. Sai suka yi hukunta kawai an gama yaƙi, sai suka sassauko. Khalid bin Walid bai musulunta ba lokacin, yana da dabarun yaƙi. Da ya ga haka sai ya ɗibi runduna bayan an gama da su fa, sai ya sake dawo da yaƙin sabo. Saboda yaƙi mai kyau shine wanda bai yadda ana gamawa ba har sai ya ji bai da rai, amma shi bai gamawa.
Ya kewaya da runduna ta bayan dutse kawai, sai aka ga kuma an zo an sa musulmi a tsakiya, an yi ma musulmi zobe. To daga wannan lokacin fa al'amari sai ya rikice kuma aka kakkashe musulmi. To shi ne Allah ya ce ku tambayi kanku, daga kawunanku ne. Don haka Allah bai saba alkawari ba, mu ne muka yi wannan sai ya mana haka, amma da mun tsaya zai cika nashi. Shi yasa yake cewa in tattaqu, in tattaqu wa tasbiru la yadurrukum kaiduhum shay'a. In kun yi haƙuri, kun ji tsoron Allah, ba ku canza dokoki ba, kuna ta bin dokoki, to Allah ya muka alkawari babu wanda zai mana makirci ya kama mu. Amma ba mu iya bin dokokin, ba mu iya haƙuri, sai mu gaza. Shi yasa sai makirci ya ta gama da mu, a ƙulla mana makirci a same mu. Amma da mun yi alƙawar, mun cika alƙawarin, Allah zai cika nashi. Da ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Bukhari ya ruwaito, yi alƙawari da mala'ika Jibril za su zo, za su haɗu bayan la'asar a gidan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun bayan la'asar yana ta jira, yana ta jira, bai ga mala'ika ba, bai ga ya zo ba, har ya damu. Sai ya ɗauki wata sanda yana bugawa a hannu kawai, yana cewa inna Allah la yukhliful mi'ad. Wato na san Allah bai saba alƙawari, na san Allah bai saba alƙawari. Shi dai abin da ya ta faɗi kenan, amma dai bai ga mala'ika ba. Ana cikin haka sai ga wani ɗan kwikwiyo kare na Hassan ya fito daga ƙarƙashin gadon Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ya fita. Yana ficewa sai ga mala'ika ya bayyana. Annabi sai ya ce wannan karen fa na waye? Aka ce na Hassan. Yaro ne ƙarami haka ya ɗan samo ɗan kwikwiyo. Sai mala'ika ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mu ma'asharal mala'ika la nadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Mu mala'iku kakaf ɗinmu ba mai shiga duk gidan da akwai kare ko kuma akwai hoto, ba mai shiga gidan da akwai ɗayan biyun nan. To kun ga abin da ya hana mala'ika shigowa, wannan ɗan kwaikwayon ne da ya shigo. Amma Allah in yi alkawari tabbas ne, amma akwai mawane, wasu abubuwa da za su sa alkawarin ba zai cika ba daga wurinmu, wanda in mu muka yi to sai ya ki. To Allah yana da irin wannan nau'i na mu'amalantarmu da yake yi. Shi yasa nan ma ya ce musu wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika alkawari na, in kun cika ni ma zan cika wanda ne muku. Domin ya yi alkawari da su za su yi imani da Allah da annabin nan idan ya zo za su yadda da shi, da littafin da ya zo da shi na alkur'ani za su yadda da shi. In sun yi haka, yi alkawari, shi kuma zai ɗaga musu daraja, zai sa su a aljanna, zai yi musu, zai yi musu. To shine yake cewa in kun yi, ni ma zan cika muku alkawarinku. Me alkawarin? Wa huwa almujazat ala zalika, sakayya akan hakan. Wal muradu bi zalika ma zakarahu Allah fi qawlihi wa laqad akhadha Allah mithaqa bani Isra'ila. Ma'anan wannan shine inda Allah ya faɗi a wata aya cewa wa laqad akhadha Allah mithaqa bani Isra'ila, Allah ya ɗauki alkawari da bani Isra'ila. Wa ba'athna minhum 12 naqiba, sai aka sanya wato al'umman su ko karkasuwan su 12. Wa qala Allahu inni ma'akum, Allah ya ce ma bani Isra'ila ina tare da ku, wato zai kiyaye su, zai kula da sha'aninsu. La in aqamtumus sala, in kun tsayar da sallah, ɗaya kenan. Wa ataitumuz zaka, kuma kun bayar da zakka, biyu. Wa amantum bi rusuli, kuma kun yi imani da manzona wanda zan turo muku. To in kun yi haka zan muku haka. To yanzu gashi ana tuna musu ne da alƙawarin da suka ɗauka, ila ƙauli, har inda Allah yake cewa faqad dalla sawa sabil, wanda bai haka ba ya ɓace ɓacewa mai nisa. Ya Allah ka tsare mu daga ɓacewa. Wannan ƙa'ida ce, in sun yi za a yi musu, in ba su yi ba shikenan. Thumma amarahum bisabab alhamil lahum ala alwafa bi ahdihi, sai Allah ya ambata musu, ya umarce su da sababin da zai sa alƙawarin nan ya cika. Wa huwa ar-rahaba minhu ta'ala, shine tsoro, tsoro da za a yi ma Allah, tsoro da za a yi, rahaba. Domin in babu wannan rahaban ba za su iya yin abin ba. Shi yasa yake cewa wa iyya ya farhabun, wa iyya ya farhabun, ni kadai za ku ji tsoro na.
Wannan rahaba ya babbanta da khawf, saboda rahaba.